إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki, a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis, a yau 24 ga watan Jumada Thani, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1441, wanda kuma yake daidai da 19 ga watan biyu miladiya ta 2020, a wannan majalisi da muke karatu a cikin wannan littafi mai suna Alwabilus Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib, wallafar mashhurin malamin nan al-Imam Shaykhul Islam Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 145 a cikin wannan littafi, inda kuma muke fasali na 44 wanda yake magana akan khutbatul nikah, wato hudubar da ake buɗe ɗaurin aure da ita.
Ɗan maimaita mana sunan darasi ɗin, lambar darasi ɗin ya kamata.
Darasi na 145 yana magana akan khutbatun nikah, khutbar da ake yi gabanin ɗaurin aure, wadda huɗubar nan, kamar yadda muka fara bayani, ta ƙunshi abubuwa da dama. Huɗuba ce dunkulalliya wacce ta tattari ma'anoni masu yawa, wanda Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yake cewa hadhihi al-khutba aqdul islam wal iman, aqdu nizam al-islam wal iman, wato huɗuba ce wacce ta tattari musulunci, ta tattari imani. Saboda haka sanin ma'anoninta wani abu ne mai mahimmanci ƙwarai da gaske, musamman ma kasancewarta ana yawan maimaita ta yayin da ake buɗe huɗuba ko ake buɗe karatu, ko kuma yadda wasu marubuta suke rubutawa a cikin wasu daga cikin littattafansu. Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala ya tattara ta a cikin wani littafi wanda ya kira Khutbatul Haja. Hakanan akwai wani malami, Dr. Muhammad ibn Ahmad ibn Ali Bajabir, wanda shi ma ya tattara ita wannan huɗuba da ya sa mata suna Marwiyatu Khutbatul Haja Jam'un wa Dirasa, wanda aka buga a cikin mujallar Jami'at Ummul Qura da ke Makka. Saboda huɗuba ce mai muhimmanci ƙwarai da gaske, wadda tsayawa a fahimci ma'anoninta abu ne mai muhimmanci sosai da sosai. A mun fara sharhi akan ma'anonin wannan huɗuba, inda muka tsaya akan faɗarsa wa min sayyi'ati a'malina. Yake cewa qala Abdullahi ibn Mas'ud: allamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khutbat al-haja, khutbat an-nikah. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mun tsaya faɗarsa da yake cewa man yahdihillahu fala mudilla lah, wanda Allah ya shiryar to babu mai batar da shi. Shiriya a nan ana nufin wato Allah subhanahu wata'ala ya bawa dace da gamdakatar, ya karɓi saƙon Allah, ya yi imani da shi, ya yi aiki da abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar na shiryarsa. Wannan shi ake nufi da shiriya a nan, domin shiriya iri biyu ce. Akwai shiriya ta bayani wanda muke cewa shiryarwa, to wanda za a yi wa mutum bayanin gaskiya, a masa bayanin ƙarya domin ya karɓi gaskiya ya guje wa ƙarya.
Wannan bayanin na abin da Allah ya saukar na gaskiya da kuma faɗakarwa akan abin da yake barna domin a guje mata, ana kiransa shiriya, shi ma sunansa shiriya. Wannan duka aikin annabawa ne da kuma waɗanda suka gaji wannan aiki na annabawa, su ne malamai a cikin kowace al'umma, wanda Allah subhanahu wata'ala ce wa likulli qaumin had, kowaɗanne mutane akwai mai shiryar da su. Saboda shiryarwa a wannan aya tana nufin bayanin abin da Allah ya saukar na shirya. Saboda haka wannan aiki ne na dukkan annabawa. Dukkan annabawa masu shiryarwa ne, ma'ana masu bayanin gaskiya ne, masu bayanin hanyar gaskiya da kuma hanyar bata domin a guje ta. Hakanan dukkan waɗanda suka binci wannan aiki daga cikin malamai a kowace al'umma, su ma masu bayani ne, masu shiryarwa. Saboda haka wannan ita ce hidayatul irshad, hidayatul bayan, hidayatul ta'lim. Duk wani wanda zai koyar da wani, to yana shiryar da shi ne, yana nuna masa hanyar da ta dace. Wannan duk wanda ya riƙe gaskiya to yana iya yin wannan aiki. Yayin da ka zanto mai karantarwa, kai ko mutum a cikin gidansa, yayin da yake nuna wa iyalansa abin da yake daidai da abin da ba daidai ba, wannan shiryarwa yake yi. Saboda wannan shiryarwa ce ta dukkan wani wanda ya mallaki ilimin da zai isar wa mutane. Akwai kuma shiryarwa ta sanya wa mutum gamdakatar da dace. Wannan aikin Allah ne shi kadai. Allah shi kadai yake iya wannan aiki. Za a iya yi wa mutum bayani gamsasshe, amma ba lalle ne ya karɓi wannan bayani da aka yi masa ba, ba lalle ne ya yi aiki da abin da aka gaya masa ba, sai idan Allah subhanahu wataala ya masa dace, ya mashi gamdakatar. To wannan babu mai iya yin ta sai Allah. Wannan ita ce shiriyar da ake nufi, ana kore ta ga kowa sai ga Allah subhanahu wataala. Qulillahu yahdi lil haqq, kace Allah shine yake shiryarwa zuwa ga gaskiya. Babu wanda zai iya nuna wa mutum gaskiya ya kuma karɓe ta, wato ba wanda zai iya sanya mutum ya karɓi gaskiya sai Allah subhanahu wataala. Shi yasa za mu gani a cikin Alƙur'ani a wani gurin Allah subhanahu wataala ya nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana shiryarwa. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Allah ce lalle kai kana shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici. A wani gurin kuma Allah subhanahu wataala ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai ba za ka iya shiryar da wanda kake so ba, Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama. Kaga a can an tabbatarwa da cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama mai shiryarwa ne, mai shiryarwa ne zuwa ga tafarki madaidaici. Sannan kuma a wata ayar aka ce kai ba za ka iya shiryar da wanda kake so ba. Ashe kaga waccan shiryar da aka tabbatar masa ba ita ce shiryar da aka kore masa ba. Shiryar da aka tabbatar masa ita ce hidayatul irshad wal bayan wat ta'lim, shiriya ta bayani da nuna wa mutane hanya da yadda ya kamata su yi da abin da ya kamata su gujewa. Lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaban masu shiryarwa zuwa ga abin da yake gaskiya, zuwa ga tafarki madaidaici. Shi yasa Allah ya tabbatar masa da wannan. Ita kuma wannan da Allah ya kore masa naka la tahdi man ahbabta, shine gamsar da mutum ya karɓi abin da ake gaya masa na gaskiya. Wannan Allah subhanahu wataala shi yake cinkin sama wanda ya ga dama a cikin zuciyarsa. Saboda haka bambancewa tsakanin waɗannan nau'uka guda biyu na shiriya yaka zai sa mutum ya fahimci duk inda aka yi ambaci shiriya, zai fahimci me ake nufi da wannan shiriyar. To wanda Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da shi, ma'ana ya sanya shi karɓar gaskiya kuma ya karɓe ta, ya gamsu da ita, ya yi imani da ita, to babu wanda ya sai kawar da shi daga wannan imanin nashi. Wanda Allah subhanahu wata'ala kuma ya batar da shi, ya hana masa karɓar gaskiya, to babu wanda ya isa ya sa shi ya karɓi gaskiya. Wannan shine ma'anar man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Za mu ga Alƙur'ani wurare da dama Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da wannan ma'ana. Allah ya ce man yahdihillahu fa huwa al-muhtadi wa man yudlil fa ulaika humul khasirun. Allah ce man yahdillahu, wanda Allah ya shiryar, fa huwa al-muhtadi, wannan shine shiryayye, wa man yudlil fa ulaika humul khasirun. Waɗanda kuma Allah ya batar, to waɗannan su ne batattu. A wani gurin Allah subhanahu wata'ala ya ce man yudlilillahu fala hadiya lah, Wa yadharu alladhina wa yadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Allah ce man yudlilillahu, wanda duk Allah ya batar da shi, fala hadiya lah, to babu kuma mai shiryar da shi. To duk wanda Allah subhanahu wataala bai bashi gamo da katar ya karɓi gaskiya ba, to duk duniya za a haɗu akan a ɗora shi akan gaskiya, ba wanda ya sai ɗora shi akan wannan gaskiyar. Haka nan a wani guri Allah subhanahu wataala ce man yahdillahu fa huwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wanda duk Allah ya shiryar, to wannan shine shiryayye, wanda kuma ya batar, to ba za ka iya samar masa da wanda zai jibinci lamarinsa ba kuma ya shiryar da shi. Saboda ka shirya ta Allah ce subhanahu wataala, cewa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idhnillah wa yaj'alu ar-rijsa 'ala alladhina la yaqilun. Ba zai yiwu ga wani rai ba yayi imani sai da izinin Allah. Babu wani rai da zai zama mumini sai da izinin Allah. Ubangiji yana sanya kazantar kafirci da bata ga waɗanda ba su da hankali, ba sa aiki da hankalinsu. Saboda haka Alkur'ani cike yake da bayanin cewa shiriya ta jefa gamsuwa da karɓa da aiki da abin da ake faɗa wa mutum, wannan aikin Allah ne shi kaɗai, babu mai iya yin sa. Shi yasa za mu ga lokacin da Abu Talib ya zo rasuwa, wasu daga cikin manyan gaggagaggan kafirai sun je sun tsaya a kansa. Abu Jahal da Umayya ibn Khalaf sun je sun tsaya a kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya same shi a lokacin rayuwarsa ta zo ƙarshe, yana gab da rasuwa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ka faɗi kalmar la ilaha illallah in kafa maka hujja da ita a gaban Allah. Ka faɗi kalmar la ilaha illallah sai in zama hujja da zan yi maka hujja da ita a gaban Allah. Su kuma waɗannan mutane biyu sai su ce da shi, sai a targhabu an dini aba'ika wa ajdadik, za ka ƙaurace, za ka ƙyamaci addinin iyayenka da kakanninka kuwa? Za ka mutu akan addinin da ba na iyaye da kakanni ba? Annabi ya faɗa, su ma su faɗa. Ƙarshe ya ce huwa ala millati Abdul Muttalib, shi yana nan akan addinin Abdul Muttalib. Annabi ya yi baƙin cikin mutuwar baffansa ba akan kalmar la ilaha illallah ba, saboda ganin yadda ya ta ba shi kariya da irin ƙoƙarin da ya masa, ya so a ce ya mutu akan kalmar la ilaha illallah. To shine Allah ya saukar masa da wannan ayar, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Duk san ka da shi, duk yadda kake ƙaunarsa, ba za ka iya shiryar da shi ba. Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama. Saboda tabbatarwa da mutane cewa shiriya wata ni'ima ce daga Allah subhanahu wataala da yake zaɓar waɗanda ya ga dama daga cikin bayansa ya masa ita. Shi yasa a tarihin mutanen kirki, manya-manyan annabawa, aka samu wannan. Tarihin Annabi Nuhu alaihi salam, yana cikin ulul azmi minar rusul. Yana ji yana gani ɗansa ya bijire, ya bi kafirci, ba yadda ya iya da shi. Da a shirya a hannun mutum take, babu shakka waɗanda suke kusa da shi su suka fi cancanta su fara samun wannan shiriya kafin wani. Amma haka haka ya yi haƙuri, yana ji yana gani, ruwan ɗufana ya tafi da ɗansa, ya mutu cikin kafirai. Haka nan matarsa, yana ji yana gani, ita ma matarsa ta zamanto cikin kafirai. Da a ce a hannunsa shiriya take, babu yadda za a yi matarsa ya bar ta mutu a kafirci. Haka nan Annabi Ibrahim alaihi salam, haka nan shi ma yana ji yana gani mahaifinsa ya mutu ba akan musulunci ba, ya mutu akan kafirci. Da a shirya akan hannunsa take, da babu shakka ya danka ta ga mahaifinsa, ga babansa Azar. Amma yana ji yana gani haka ya mutu akan kafirci. Annabi Lut da matarsa, yana ji yana gani haka Allah ya halaka ta cikin halakakku, cikin kafirai. Da shari'a hannunsa take, da ya ba da ita. To haka za ka yi ta ga irin wannan a tarihin mutanen kirki. Saboda haka shari'a ta Allah ce, wanda ya ga dama yake zaɓa ya bawa shi. In ka samu kanka cikin shiryayyu, to ka sani wata babbar ni'ima ce Allah ya so ka da ita, sai ka yi wa Allah godiya akan wannan. Ba dabararka bace, ba iyawarka bace, ba ƙwarewarka bace, ba iliminka ba ne, ba wayanka ba ne. Allah ne ya so ya san ka cikin shiryayyun bayansa, saboda ka ya zaɓe ka ya saka a cikin shiryayyu. Sai ka yi wa Allah godiya akan wannan ni'ima, babu kuma ni'imar da ta kai wannan. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala yana shiryar da wanda ya ga dama daga cikin bayansa, yana batar da wanda ya ga dama daga cikin bayansa.
Duk waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ɓatar da su, to za ka samu cewa sun cancanci ɓatan ne. Allah baya zaluntar kowa, baya zaluntar wani daga cikin bayansa. Wanda duk ya ɓace, za ka ga cewa ya yi wani abin da ya jawo Allah ya ɓatar da shi. Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin, la yahdi al-qawma al-kafirin, la yahdi al-qawma al-fasiqin. Za ga su a cikin Alƙur'ani gurare daban-daban Allah yana faɗar haka. Ba zai shiryar da azzalimai ba, ba zai shiryar da fasikai ba, ba zai shiryar da kafirai ba. Ma'ana yayin da zaluncin azzalimi ya wuce dukkan inda wato ake zato, ya yi ƙamari, to ɓata ne ke ƙara tabbata a kansa. To wannan sai Ubangiji ya rufe zuciyarsa, shiriya ba za ta shiga ciki ba. Sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun, khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. So haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya rufe zuciyarsu, ya rufe ganinsu da jinsu da zukatansu, babu wata kafa da alkhairi yake shiga, ba dan kuma saboda kafircinsu. Shi yasa Allah ya buɗe ayar da sifar da ta jawo aka yi musu haka, ce innal ladzina kafaru, innal ladzina kafaru. Yayin da kafircin kafiri ya tsananta, bijirewarsa ta yi ta ƙaruwa, to sai Ubangiji ya ainihin yamke zuciyarsa daga jinsa da ganinsa, shirya ta ki shiga. Hakanan wanda fasikancinsa shi ma yayi yawa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ke ambatar cewa da mutum ya yi zunubi, to za a yi masa ɗigo, baƙin ɗigo akan zuciyarsa. Zuciyar bawa faraci ƙal, babu komai tattare da ita na ƙazanta ko na datti. Amma yayin da bawa zai yi zunubi, sai a ɗigo a kanta baƙi. In ya tuba sai a shafe shi, sai ta dawo da haskenta. In bai tuba ba ya kuma yin wani, sai ya ƙaru. In bai kuma bai kuma yin wani, sai ya ƙaru. To zunubin na ta ƙaruwa, zuciyar na ta ƙara haskenta, na ta ƙara bicewa, yana rufe haskenta, yana rufe haskenta, har ya zanto gaba ɗaya zunubi ya lulluɓe zuciyar. To sai ya zanto kuma babu wani alkhairi da zai shiga ciki, sai ta kife, ya zanto wani alkhairi da zai zo ba zai shige ta ba. To kaga ashe sakamakon ayyukan mutane shi ke jawo wa Allah ya ɗabke, ya ainihin rufe zuciyarsu, suka su gane shirya. Shi kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Kaga Ubangiji subhanahu wataala sai nuna ayyukan da suke yi ne na laifuffuka shine ya rufe zuciyarsu, ya zanto ya lullube zuciyar, alkhairi baya shiga. Saboda haka da Allah subhanahu wataala ya ce ba zai shiryar da fasikai ba, ko ba zai shiryar da kafirai ba, ko ba zai shiryar da zalimai ba, wannan ma'anarsa shine laifukansu sun kai matuƙar da Allah ma ba zai shiryar da su ba. Saboda haka ake guje wa zalunci, ke cewa yawan fasikanci ba tare da ana tuba ba. Idan mutum yana laifi baya tuba, to zai iya kaiwa ga wannan matakin da Allah zai rufe zuciyar rub, duk wani abu na alkhairi ba zai samu kafa ne ya shige ta ba. Daga nan kuma mutum ya gama lalacewa, ya gama taɓarɓarewa a duniya da lahira. Allah ka kiyashe mu. To shine ma'anar man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wanda Allah duk ya shiryar babu mai batar da shi, wanda ya batar kuma babu mai shiryar da shi. Haka ya zo a cikin wannan ruwayoyi duka da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama da wannan siga, man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Haka sigar take. Amma zaka ji wasu suna canzawa, man yahdihillahu fala mudilla lah, man yahdihillahu fala mudilla lah, sai su ce wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Sai su canza da lafazin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san ayar waccan, shi aka saukar ma da waccan ayar, ko ba shi aka saukar masa ba, amma bai ya zaɓi ya faɗi haka. Saboda haka me yasa za ka canza? Yana da kyau idan har kana so kai koyi da Annabi ne sallallahu alaihi wasallam cikin maganganunsa da ayyukansa, to ka takaita akan abin da ya yi mana. Ai in Qur'ani ne, ba za ka ga masa Qur'ani ba. Ba dai wani lokaci wani mutum sai shi ya zo da nashi ba irin na kowa ba, saboda ka a ce mutane ya yi anko da wasu. To kai anko da manzo Allah bai fi komai ba. Duk wanda ya ce fala mudilla la, To wannan ya aiko da manzo Allah. In ka ce falan tajida lahu waliyan murshida, to wannan ankonka ne kai kadai, ya ba da Annabi sallallahu alaihi wasallam kai. Saboda takaitawa akan irin wannan, musamman ma in kana so ka bi lafazin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to ya fi dacewa akan kai ka canza, kamar kana ganin wancan ya fi dacewa a kawo ba wannan ba, tare da cewa Annabi ya fi ka sanin wancan. Na ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan ita ce kalimatu shahadatain, kalmar da take kunshe da shaida guda biyu: shaida da tabbatarwa da Allah subhanahu wata'ala kaɗaitaka a uluhiyarsa, cewa babu wani abun bautawa da gaskiya sai shi, shi kadai. Duk wani abu da ake bautawa ba shi ba, to na ƙarya ne, ba na gaskiya ba ne. Shine ma'anar la ilaha illallah, ay la ilaha la ma'budu bi haqqin, zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma tad'una min dunihi huwa al-batil. Duk abin da ake bautawa ba Allah ba, ƙarya ake bautawa. Sauraka ana bautar Allah kadai, ita ce bauta ta gaskiya, ita ce bauta ta gaskiya. Ba duk wani abu da za a bauta to ƙarya aka bautawa. Sauraka waɗanda za su ce duk addinai abu ɗaya ne, duk ai Allah aka nufa, waɗannan suna rushe wani ɓangare na kalmar la ilaha illallah. Domin duk wani addini samawi wanda ya karkace ya bar addinin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to abu shakka wannan ya kauce wa kalmar la ilaha illallah. Shi yasa ita ce kalmar da ake shiga musulunci da ita. Duk wanda zai shiga musulunci ita zai faɗa. In ya faɗe ta, to ya yarda cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Tabbatarwa da Allah uluhiyya, wannan shine tauhidul uluhiyya, shine kuma aka fi rigingimu da mutane a kansa. Ba a cika rigingimu a da can banda yanzu. Yanzu har tauhidul rububiyya ma rigima ake da mutane a kansa. Rububiyya shine tabbatarwa da Allah, kadaita Allah da ayyukansa, kadaita Allah da ayyukansa, aikin da duk Allah ne yake yin sa. Kakka yadda ka ce wani yana iya yin sa. Allah kaɗai ne mai bada lafiya, shine mai bada haihuwa, shine mai bada arziki, shine mai yaya cuta. Duk wani abin da zai same ka, Allah kaɗai yake yin wannan. To in ka yadda wani yana yin wannan, to tauhidin rububiyyar naka ma ya zama matsala. To a da can ba a samun wannan rikita-rikita da mutane wajen tauhidin rububiyya sai tauhidin uluhiyya. To amma yanzu kusan duka tauhidin rububiyya da tauhidin uluhiyya din duka ana rikici da wanda ba ya ce musulmi ne, ba a maganar wanda ba ma musulmi ba. Musulmin kansa ana rikici da shi akan tabbatarwa da Allah subhanahu wataala aikinsa shi kadai. Kaga wani ma yana ga kamar shi ne ma yake yi ba Allah ba. Musamman ma masu mulki wani lokaci ba sa kawo Allah cikin lamarinsu, sai su ga kamar su za su yi ba Allah ba. Insha Allah ba magana insha Allah, inda zama ce insha Allah idan ya gama magana, zan yi muku kaza, wannan abu da yake damun ku duk sai mun kawo ƙarshen sa, ku dai ba mu ƙura'a, ku yi kaza, ku yi kaza. Ka gani abinda Allah yake yi shi kadai, to ka nemi taimakon Allah subhanahu wataala, ka nemi agajinsa, ka koma wajensa, ka marerece masa, to sai ka samu taimakonsa. Amma an ka ce za ka yi, to sai baka da kanka da dabararka da ƙarfinka, kai ta fama, abubuwa kuma su ta taɓarɓarewa a rasa inda za a kamo makamarsu. Babu abin da ya jefa ɗan adam a yau a cikin wahalhalu da tashin tashina da masifu da yake ta gani ta ko'ina, ta sama da ƙasa, sai abin da hannayensa suka tsoruta, abin da mutane suka yi wa kansu ne na cewa sun isa, su iya wa kansu, suna da dabara, ilimin su ya kai su gano abu kaza da kansu, su yi wa kansu magani da kansu, sai Allah ya watsar da su. To shikenan suke ta ganin kuma abubuwan da suke yi a lokaci guda, sai su ga abubuwa duk sun lalace. Shi yasa Allah da ce zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Zahara al-fasadu, al-fasad barna, barna ta bayyana. Nana ba a ce fil barri wal bahr, ta bayyana a doron ƙasa, ta bayyana a cikin ruwa. Barna anan ana nufin ba ana nufin barna ta saban Allah ba, a'a, abubuwan da saban Allah suka haifar na rashin kwanciyar hankali, na yaƙe-yaƙe, na kashe-kashe, na sace-sacen mutane, na yunwa, na fatara, talauci, kaza. Wannan shine alfasad ɗin da ake nufi, zahar alfasad, lalacewar rayuwa gaba ɗaya. Dan adam yana ta maganar yau babu kyakkyawar iskar da ake shaƙa, ya lalata ta, babu kaza, babu kaza. Wannan shine alfasad ɗin da Allah yake nufi.
Fasadul ma'siya kuma shi ya jawo wannan alfasadul hissi din almanu bima kasabat aydin nas. Ma kasabat aydin nas su ne alma'asi, saban Allah da mutane suke yi. Wannan saban Allah shi ya haifar da waɗannan ɓacewar lamurra da ake gani a bayan ƙasa da wanda ake gani a cikin ruwa. Allah kuma ya ce wannan abin da ake gani na taɓarɓarewar rayuwa da shiga masifu iri-iri wani ɓangare ne na sakamakon laifinsa, ba ma duka ba ne, ba duka ba ne. In Allah zai ɗauka ma mutane da abin da suka aikata duka, ma taraka ala zahriha min dabba, da duk gaba ɗaya sai ya share mutane, da ba wanda za su yi saura. Domin ka duba ka ga irin abin da al'ummun da suka gabata suka aikata, Allah ya share su. Wani laifi ne ba a aikatawa? Shin laifin da mutanen Annabi Nuhu suka yi na shirka shine ba a aikatawa yanzu? Ko laifin mutanen Annabi Shu'aib na tauye mudu da zalunci da fashi, yana daga cikin laifuffukansu zaluntar mutane da kuma fashi. Wala taqudu bi kulli siratin tu'iduna wa tasudduna an sabilillah. Kulli siratin tu'idu shine tsare hanyoyi ana fashi, yana daga cikin laifukan mutanen Annabi Shu'aib. Bayan zalunci, idan an harkar kasuwanci ta su, sai kuma zanto wasu daga cikinsu kuma suna tare hanya, suna kawo wa mutane barazana, Allah ya halaka su. Abinda mutanen Annabi Lut suke yi, Allah yanzu ba a yin sa, wanda Allah ya halaka su. Faja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alaihim hijaratan min sijjil. Sauraka babu wani abin da zaka ce gashi abin da mutanen Fir'auna suka yi, da Fir'auna da mutanensa na zaluntar masu rauni, azabtar da marasa galihu, nuna milkin kama karya wanda Fir'auna yi, istibdadin da Fir'auna yi, ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabilar rashad. Menene yanzu ba a yi a bayan ƙasa? Saboda haka duk wani laifin da da can aka yi, Allah ya halaka al'ummu a kansa, to wannan a cikin wani al'umma ana yin sa, amma Allah ya kau da kai saboda alfarmar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kuma wato alkawarin da ya yi masa na cewa ba zai share mutanen duniya duka ba. Allah ya masa wannan alkawarin, ce qul huwal qadiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd. Allah duk yana iya yin wannan, ya aiko muku da azaba ta sama ko ta ƙasa, ko ya haɗe ku ku gauraye ku yi ta bala'in faɗa a tsakaninku, ko ya kawo waɗanda za su share ku su gama da ku. To amma Allah duk bai yi abubuwan da za su zanto wato gaba ɗaya an kawar da mu daga bayan ƙasa ba. Don haka shi yasa ya ce liyuziqahum ba'd alladhi amilu, don ya ɗanɗana musu sashen abin da suka aikata. Don haka wani ɓangare ne na laifinsu, ba duka ba. Sauran kuma sakamako sai an je lahira. Allah ka kiyashe mu. Don haka kalmar shahada, kalmar la ilaha illallah ita ce ɓangare na farko. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na shaida kuma lalle Muhammadu bawansa ne, manzansa ne. Wannan shine ɓangare na biyu na shahada ta la ilaha illallah. Yayin da mutum ya shaida cewa babu abun bauta da gaskiya sai Allah, to dole ne kuma ya yarda cewa manzo Annabi sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, manzansa ne. Ma'ana shine wanda zai karantar da shi ya zai bauta wa Allah din. Ce Allah kadai za a bauta wa, to ya ake bautar Allah kadai? To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya zo da shi na risala shine yake tabbatar da wannan. Saboda haka dukkan ayyukan bayi, kamar yadda malamai suka sha faɗa cewa suna ginuwa ne akan waɗannan wato shika-shikai guda biyu, shishiken tauhidi, kaɗaita Allah da bauta, da kuma shishiken yarda da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne wanda za a yi masa biyayya sake ba ƙaidi. Wato ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam sake ba ƙaidi, abin da ya ce ayi ayi kayi, abin da ya ce a bari a bari. Babu maganar ka ce me yasa zan yi, me yasa zan bari. Da imanin ka da Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na manzon Allah, to ya wajabta maka ka yarda cewa abin da zai zo maka da shi maslaha ce, ba zai zo maka da abin da zai cutar da kai ba, domin abin da zai zo maka da shi daga Allah yake. In attabi'u illa ma yuha ilai, ce ba wani abu nake bi ba sai abin da aka yi min wahayi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bin wahayin Allah ne sau da kafa. In ya ce yi kaza yi kaza, bar kaza bar kaza.
Sawa'un ka san me yasa ya ce ka yi ko me yasa ka ce ya ce ka bari, wannan ba shine abin da ya fi muhimmanci ba. To wannan shine ɓangare biyu, ɓangare na biyu na kalmar shahada, wanda dukkaninsu kowane ɓangare yana wajabta ɗaya ɓangaren. In ka yadda Allah shi ɗaya ne kuma shi za a bauta, to dole ka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. In ka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, dole ka yadda da kadaita Allah, domin shine babban abin da ya zo maka da shi. Sai Allah ce man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah, wanda duk ya bi manzon Allah to Allah ya bi. Ba zai yiwu ka bi manzon Allah ba kuma a ce baka bi Allah ba, domin Allah ne ya ce a bi shi, sai ka bi Allah. Sai ya ce wa fi riwayatin ziyadat arsalahu bil haqqi bashiran wa nadhiran bayna yaday sa'a. A cikin wata riwaya ya zo da ƙarin cewa arsalahu bil haqqi, ya aiko shi da gaskiya, bashiran wa nadhiran, yana mai bushara yana mai gargaɗi, baina yaday sa'a, gab da zuwan alkiyama. Man yuti illaha wa rasulahu faqad rashad, wanda ya bi Allah da manzansa to haƙiƙa ya shiryu. Wa man ya'sihi ma fala yadurru illa nafsah, wanda kuma ya saba musu, wa man ya'sihi ma, wanda ya saba musu ba zai cutar da wani ba sai kansa, wala yadurru Allah shay'a, ba zai cutar da Allah komai ba. To wannan ƙarin Abu Dawud baya cikin abin nan, Abu Dawud da Tabarani su suka ruwaito shi da Baihaqi, amma salsalarsa tana da rauni. Salsalar wannan ƙarin da ya kawo isnadinsa mai rauni ne, ba cikin isnadinsa akwai wani da ake kira Abu Iyad al-Madani, Abu Iyad al-Madani, wanda malamai ba su san shi ba, majhul ne. Idan aka jahilci waye mai ruwaya to ana watsar da ruwayarsa. Wasu daga cikin malamai sun illanta ita wannan ƙarin da Imran ibn Dawud al-Qattan, cewa akwai Imran ibn Dawud al-Qattan. Ibn al-Qayyim ya raunana ruwayar da wannan cikin Tahdhibus Sunan, Tahdhibus Sunan sharhin da yawa Mukhtasar na Sunan Abi Dawud, ya raunana ruwayar da wannan. Haka nan Shaukani a cikin Nail al-Awtar ya raunana ruwayar da wannan, amma ba shi ta ce illar ba, domin shi akalla zaka samu wasu sun yi magana a kansa, wasu kuma sun karfafe shi. Ruwayarsa akalla ka ce hasan ce, da a ce shi kadai ne illar zaka iya cewa hadisi ne hasan. Nawawi a cikin sharhin Sahih Muslim ya inganta wannan ƙarin, amma dai magana mafi inganci shine, ko ingantacciyar magana shine, wannan ƙarin mai rauni ne, shi yasa malamai suka raunana shi. Sannan su ce a cikin nassin sama akwai abin da yake nuna nakara, shine faɗarsa wa man ya'sihima, wanda ya saba musu, yana nufin Allah da manzansa, ya haɗa Allah da manzansa a cikin ɗaya. Wanda kuma hadisi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana irin wannan haɗin, kamar yadda ya zo cikin hadisin Adi ibn Hatim cewa wani mutum ya yi huɗu ba gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Thabit ibn Qais ibn Shammas. A cikin huɗubarsa sai ya ce wa man yuti'i Allah wa rasulahu faqad rashad wa man ya'sihima faqad ghawa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bi'sal khatibu anta, qul wa man ya'si Allah wa rasulahu. Haka Imam Muslim ya rawaito wannan ruwaya da Abu Dawud da Tirmidhi da Imam Ahmad. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa inkarin cewa wa man ya'sihima, ya ce bi'sal khatibu anta, tir da wannan mai huɗuba, tir da kai wannan mai huɗuba. Yace abinda zaka ce wa man ya'si Allah wa rasulahu, shi yasa haka zaka yi ta gani alqur'ani, wa man ya'si Allah wa rasulahu, ba ga wa man ya'sihima ba, ce wa man ya'si Allah wa rasulahu, a bambanta. Zaga inda Allah zaka ga inda kamar za a haɗa lamiran biyu sai a kai shi fallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, ba a ce an yurduhu ma ba, fallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Shi Allah da manzansa suka fi cancanta a yardar da shi, ba ce da su ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ga mutumin da yake huɗu ba, ana so ya zanto Ya yi amfani da lafuzza wara-wara waɗanda ba za su iya kawo ihami ba. To idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma wannan khatibi, ya ce da shi bi'sal khatibu anta, to ya kuma za a yi shi a khutbatul haja ya ce wa man ya'sihima? To shi yasa suka ce wannan ma yana ƙara nuna wato raunin ita wannan ruwaya. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya ƙara da ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida har zuwa ƙarshen aya. Yawancin ruwayoyi abin da suka zo da shi shine gabatar da ayar suratu Ali Imran akan ayar suratul Nisa, kamar yadda tartibin sa yake a mushaf. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sannan ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. To gabatar da ayar da take cikin suratul Ali Imran akan ayar da take cikin suratul Nisa, sannan kuma da ƙarshe ayar da take suratul Ahzab. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Waɗannan ayoyi a dunkule za mu ga dukkaninsu kira ne ga muminai da sauran mutane duka akan su zanto masu taƙawa. Aka ce taƙawa ana nufin kiyaye dokokin Allah. Taƙawa ita ce kiyaye dokar Allah, yin abin da Allah ya wajabta maka da barin abin da ya haramta maka, dan ya zanto ka sanya tsakaninka da hushin Allah da shiga wuta, ka sanya wata garkuwa, ka sanya wata katanga tsakaninka da wannan. Wannan shi ake cewa taƙawa. Saɓanin yadda da yawa mukan fassara ittaqullaha, ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah ba shine ake taqawa. Taqawa shine kiyaye dokar Allah, ka yi abin da ya ce ka yi, ka bar abin da ya ce. Amma abin nan a tsoron Allah wannan khawf, so wala takhafuhum wa khafuni, kada ku ji tsoron su, ku ji tsoro na, wa iyaya farhabun, ni kadai za ku ji tsoro. Saboda al-khawf, akwai al-khawf, akwai ar-rahba, akwai al-khashya. Wanda duk a Hausa muna cewa tsoro, duk da shi Balarabe yakan bambance tsakanin khawf da khashiya da rahba. Al-khawf shi ne ka ji tsoron abu, ko da kuwa baka girmama abun, ko da baka ɗauki abun wani abu mai daraja ba, amma ka ji tsoron miciji, ka ji tsoron ɓarawo, ka ji tsoron mugu. Kaga ba girmama mugu kake ba dan ka ji tsoronsa. To wannan shine khawf, shine khawf. Al-khashiya kuma ka ji tsoron abu tare da girmama shi, ita ce khashiya. Ce innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama, ba ce ya khafu Allah, ce innama yakhsha Allah, suna tsoronsa tare da girmama shi. So haka al-khashiya al-khawf ne ma at-ta'zim. Ar-rahba kuma akwai wato shi ma kusan akwai girmama, akwai gwanin kwarjinin abu, zai maka kwarjini saboda wani wasu sifofinsa manya-manya da yake da su. Wannan shine ar-rahba. Abu ya cika maka zuciya da tsoro saboda wasu sifofinsa da yake tsorata ka. Yasa za ga Allah ce la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah, ke sifanta mu'minai cewa kun fi ba su tsoro, wato kun fi cika musu ido, firgita su fiye da yadda Allah yake musu, saboda ku suna ganin kamar kun fi ƙarfinsu, saboda haka za ku iya gama da su, duk da cewa Allah ya kamata su ji tsoron wannan ba ku ba. Saboda ittaqullaha ana nufin kiyaye dokokin Allah. Wace ka kiyaye dokar Allah shine kayi abin da ya ce kai, ka bar abin da ya hana ka. Wannan abin da kai kuma shi zai zama maka shamaki tsakaninka da shiga wuta. Shine abin da ake cewa taqwa. Haka ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku kiyaye dokokin ubangijinku, ku kiyaye dokokin ubangijinku. Alladhi khalaqakum min nafsin wahida, wanda ya halicce ku daga rai ɗaya, shine annabi Adam alaihi salam, har zuwa ƙarshen aya inda Allah ce inna Allaha kana alaikum raqiba. Sannan ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku mutane ku ji tsoron Allah yadda ya cancanta a ji tsoron sa.
Shi da yadda ya cancanta a ji tsoron Allah, an yuta'a fala yu'sa, a yi wa Allah subhanahu wa ta'a, kada a saba masa. Wato ka bi Allah subhanahu wataala da cancanta ka bi shi saboda girmansa da matsayinsa, wannan shine haqqa tuqatihi. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku kuskura ku mutu sai kuna musulmi. Abinda ake nufi a nan, ku yi sabati, ku jajirce akan wannan gaskiya har mutuwa ta zo ta riske ku. Dan adam ba shi ya mallakar wa kansa mutuwa ba, mutum ba shi yake kashe kansa ba, ba ce ka kashe kanka kana musulmi, a'a. Da aka jingina musu mutuwa ana cewa la tamutunna, ai ba dan adam shi yake kashe kansa ba da kansa in ya zo mutuwa, Allah ne yake karɓar ransa. Wa ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut min. Saboda haka Ubangiji ne yake karɓar rai. To amma abinda ake nufi da wala tamutunna, ma'ana ku jajirce, ku dage akan abinda kuke kai na gaskiya har mutuwa ta suke ku akan wannan. Wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, kai ta bautar Ubangijinka har yaqini ya same ka, shine ma'anar fala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa taqullaha wa qulu qawlan sadida. Aku waɗanda suka yi imani, ku kiyaye dokokin Allah, ku kiyaye dokokin Allah, kuma ku faɗi maganar da take daidai. Wato ku faɗi maganar da take ta daidai ce, tun daga mafi ƙauli sadid shine kalmar la ilaha illallah, da abin da zai biyo bayan ta na faɗar gaskiya, na tsayawa akan gaskiya, da ambatan abin da yake gaskiya a cikin kowane lamari. Yuslih lakum a'malakum, in kun yi haka Allah zai gyara muku ayyukanku, wa yaghfir lakum dhunubakum, ya gafarta muku zunubanku. Wa man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Wanda duk ya bi Allah ya bi manzansa, to haƙiƙa ya rabauta rabauta mai girma. To a taƙaice wannan ita ce khutbatul haja, kuma wannan shine abin da ta ƙunsa, wanda mun yi bayanin a inda ake karanta ta. Sannan malam ya ce: وعن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا رفأ الإنسان إذا تزوج قال: بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. قال الترمذي: هذا حديث حسن صحيح، حديث حسن صحيح. Daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kana ya kasance idza rafa al-insana, in yana zai yi wa mutum addu'a ta taya murna, zai masa addu'a ta taya murna ta fatan alkhairi, idza tazawwaja, idan yayi aure, kala sai ya ce: barakallahu laka, Allah ya yi maka albarka, wa baraka alaika, ya yi albarka a gare ka, wa jama'a bainakuma fi khair, kuma ya haɗa tsakaninka da matarka a cikin alkhairi. A kafin mu zo wannan hadisi, akwai hadisin da ya zo cikin Sahih Muslim, wanda shi ma ya ƙunshi khutbatul haja. Shi ne wanda ya zo cikin Sahih Muslim, ba da wannan ruwayar da muka karanta ba, amma dan ya nuna maka yadda wani hadisi yake ga dukkan wani wanda ya san larabci, yake ɗanɗanar larabci, zai san cewa wannan khutbatul haja ta ƙunshi ma'anoni masu girma, su girman gaske. In ba daga annabi ba, da wahala a iya samun wanda zai iya shirya waɗannan maganganu cikin 'yan takaitattun jimloli amma su ƙunshi ma'anoni masu yawa. Da yau cewa muka yi za mu yi bayani irin yadda malamai suka yi ta bayanin wannan khutbatul haja, da babu shakka zan mu ɗau lokaci mai tsawo, ba za mu iya kammala shi a cikin 'yan satuttuka ba. Amma dai muna yin abin a taƙaice yadda dai mutane za su fahimci abin da ake faɗa musu kullum suna ji da kan mimbari. Abin da zai nuna maka tasirin khutbatul haja, hadisin da Abdullahi dan Abbas ya rawaito, kamar yadda yake cikin Sahih Muslim da Sunan al-Kubra na Baihaqi sun kawo shi a abin nan da tsawonsa. Yake cewa akwai Dimad ibn Tha'laba al-Azdi, wani mutum ne daga cikin kabilar Az Shanu'a, kabilar Az Shanu'a. Wani mutum ya kasance abokin Annabi ne sallallahu alaihi wa sallama. To amma ya fita neman ilimi, ya fita ya bar Makka ya tafi neman ilimi, sai daga baya ya dawo. Da ya dawo Ya samu ilimi har yana yi wa mutane ruƙuya idan sun kamu da ciwon iskokai na aljanu, to sai musu ruƙuya kuma suna samun sauƙi. To da ya dawo Makka sai ya ji wawayen garin Makka suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama majnun, inna Muhammadan majnun, ma'ana ya samu taɓin hankali, wato iskokai sun haushi. To sai yake cewa me zai hana in je wurin Ahmad in masa ruƙuya, tunda dama abokinsa ne kuma ya yi tafiya ya nemo ilimi, kaga kuma ya shigo mai kai yana ya ji ana cewa ai Muhammad ya samu taɓin hankali. Ci to me yasa ba zan je in same shi ba in masa ruƙuya ya samu sauƙi? Yake cewa law anni ataitu hadha ar-rajul la'alla Allah yashfihi ala yadayya. Zan je in samu mutumin nan, wataƙila Allah ya bashi lafiya a hannuna. Kaga wanda yana nuna cewa yana da tauhidi. Saboda da ya tafi ya haɗu da irin yadda su Waraka ibn Nawfal suka yi, su Umayyah ibn Abi Salt tun a jahiliya. Saboda haka ya samu ilimin sanin Allah. Haka yadda ya zo ya ce to me zai sa in je masa ruqya ko Allah zai bashi lafiya a hannuna. Sai ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ya Muhammad, inni arqi min hadhihi ar-rih, ina yi wa mutane ruqya kan wannan iskokai da suke hawa kansu. Wa inna Allah yashfi ala yadayya man sha'a, kuma a hannuna Allah yana warkar da wanda ya ga dama. Kaga duk wanda yana da maka tauhidi tare da shi. Fa hallaka, kana buƙatar in yi maka? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da buɗar bakinsa sai ya ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Yana zuwa nan sai mutumin nan ya ce a'id alayya kalimati, tsaya tsaya sake maimaita min wannan abin da ka buɗe magana da ka da shi. A'id alayya kalimatika haula, sake maimaita mun. Manzo Allah ya sake maimaita masa, ya ce ka sake maimaita mun, har sai da aka yi sau uku. Ya sai maimaita masa sau uku. Sai mutumin nan ya ce wallahi laqad sami'tu qawla al-kahana wa qawla as-sahara wa qawla ash-shu'ara fama sami'tu mithla kalimatika haula. Ce wallahi na ji maganganu iri-iri na bokaye, na ji na matsafa, na ji na mawaka, amma ban taɓa jin irin waɗannan. Ce wannan maganar ba ta boka bace, ba ta matsafi bace, ba ta mawaƙi bace. Walaƙad balagna qamusal bahr, wannan sun kai can tsakiyar teku, ma'ana sun kai matuƙa wajen cikowa. Annabi ya fahimci cewa wannan manzon Allah ne ba taɓa ba ne, tunda ya sami ilimi, ya karanta abin da ya shafi tarihun risalat, manzanci da Allah ya aikowa a duniya, ya san irin abubuwan da suka wakana a tarihin manzanni. Saboda yana jin wannan ya ce wannan ba magana ce ta boka ko ban taɓan hankali ba. Hati yadaka ubayi'aka alal islam, kawo hannunka in maka mubaya'a, ni ma na musulunta. Nan take ce kawo in maka mubaya'a. Kaga ya tafi wai zai warkar da annabi, ashe shine zai samu waraka. Sai gashi ashe annabi zai warkar da shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa mubaya'a akan musulunci. Sai manzo Allah ya ce wa ala qaumika, za ka yi wa mubaya'a a madadin mutanenka ma? Kala wa ala qaumi, zan yi mubaya'a a madadin su, su ma zan je in kirawo su zuwa ga musulunci kuma za su musulunta. Saboda haka ya wakilci mutanensa. Fadar annabi sallallahu alaihi wasallam wa ala qaumika yana nuna shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama an sanar da shi cewa mutanen mutumin nan za su musulunta a hannunsa. Saboda haka ya yadda ya karɓi mubaya'ar su tun ma kafin su musulunta. Saboda haka ya yi musu mubaya'a a madadin su. Saboda haka ya je ya kira su zuwa ga musulunci, suka musulunta da bautar Allah. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallama Ya tura wata ƙaramar runduna da za ta kai samame, sai suka bi ta wajen ƙauyen waɗannan mutane, sai ya zanto ba su san cewa mutanen nan tuni sun musulunta ba. Sai suka kwashe musu wasu kayayyakinsu da suka tanada domin wanka da wanke-wanke da kayan tsarki dai haka da suka kwashe musu. Shi ne da suna kwashe suka zo sahibu siriya, shi wanda annabi ya shugabantar ga wannan rundunar, sai ya ce cewa da su, shin wannan ƙauyen da kuka bi kun kwashi kayansu? Ce eh, mun kwaso musu kayan tsarki da kayan wanke-wanke da muka gani a garin. Sai ya ce da su, rudduha fa inna haula'i qaumu dhimat. Ku mayar musu, waɗannan su ne mutanen Dimad, Dimad ibn Sa'laba. Wasu suna cewa Dimam, ma ruwayoyin da Dimad biddal, akwai Dimam ibn Sa'laba, akwai Dimad ibn Sa'laba al-Azdi. To wannan yana nuna maka cewa wannan khutbatul haja wato kalmomi ne waɗanda suna ta tarihi, wato suna da tasiri ƙwarai da gaske ga duk wanda ya nutsu ya saurare su. Ba maganganu ba ne na ta ci barkatai ko maganganu na wani wanda bai samu shirya ta wahayi ba. Hadisin Abu Huraira ke cewa annan Nabi sallallahu alaihi wasallam kana idza rafa'a al-insana rafa'a ay da'a lahu bitarafu. Jahiliya idan aka yi wa mutum, in mutum ya yi aure, kalmar da suke faɗa domin su yi masa murnar aure, su yi masa fatan alheri, sai a ce birrifa'i wal banin, birrifa bi kasrar ra, birrifa'i wal banin, wato muna maka fatan ku samu fahimtar juna da matarka kuma ku samu 'ya'ya maza. Arrifa shine al-iltiam wal ittifaq, ku samu fahimta, muna maka fatan samun fahimtar juna da matarka da kuma 'ya'ya maza. Kun san cewa a jahiliya suna kyamar haihuwar 'ya'ya mata. Idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Saboda idan aka ce mutum an yi masa haihuwar ɗa namiji, to wannan sai a je a ta masa murna, ta taya shi murna. Idan aka ce ‘yarsa mace ta rasu, shi ma sai ta taya shi murna, taya masa murna cewa a yarinyar nan ta rasu, ina maka murna, ina maka murna. Jahiliya kenan. To sai musulunci ya zo da cewa wannan ba shi ba ne, albarka ce ake nema, albarka ce ake nema, ba jinsi ba. Jinsi ba shine yake nuna albarka ba. Akwai macen da ta fi maza 1000. A sunan da yawa muna gani wasu mazan wata mace ɗaya ta tafi su. Saboda haka sai annabi ya canza wannan abin da sai ce kana idza rafa'a, idan zai maka murnar aure, zai maka taya murnar samun aure, sai ya ce barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakuma fi khair. Sai ya canza waccan kalmar, ya zanto abin da zai roƙa maka shine albarka. Allah ya maka albarka, barakallahu laka, Allah ya maka albarka. Albarka shine kasratul khair wa nama'uhu wa sa'adatuhu wa sa'ada, kasratul khair wal barakati wan nama. Ka samu alheranka su yawaita, su haɓaka, samu kwanciyar hankali. Wanda shi ake cewa albarka. Albarka abin da kake da shi ya zanto ya sa maka kwanciyar hankali, ka samu jin daɗi, ka samu nutsuwa da abin da Allah ya baka, shine albarka. In Allah ya baka dukiya, shi Allah ya sa maka albarka a dukiyarka, wani Allah ya sa maka kwanciyar hankali da nutsuwa, ka ji daɗin dukiyarka. Haka sai ka ga wani dukiyar ba yawa amma yana cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, yana jin daɗin abin da Allah ya bashi. Wani kuma Allah ya bashi dukiyar da yawa amma baya cikin kwanciyar hankali, babu nutsuwa, tashin hankali da rashin wato nutsuwa tare da shi koyaushe. Sau haka aka ce baraka ana nufin kasratul khair, Allah ya albarkaci dukiyarka. Ya ce barakallahu laka, Allah ya kawo maka albarka a cikin wannan aure naka, ya yi maka tallafi da ɗauki, ya ƙara muku kwanciyar hankali. Wa baraka alaika, haka yake a ruwayoyi, wa baraka alaika bil ifrat, ya maka ya yi albarka A kanka. Ma'ana albaraka, a ce barakallahu laka shine zanto albarkar ta tabbata gare ka. Wa baraka alaika, an yi amfani da ala saboda albarkar daga sama take zuwa. To Allah ya saukar maka da albarka, ya maka albarka kuma ya saukar maka da albarka. Wannan min babin ta'kid, ita addu'a tana buƙatar ƙarfafa ta da ta hanyoyi daban-daban. Amma sa addu'a bi barakallahu laka, aka sake ce masa wa baraka alaika, ma'ana addu'ar a ƙara addu'ar Ubangiji ya ƙara kwararo maka albarka ta sama ta ƙasa. Sannan wa jama'a bainakuma fi khair, ya kuma haɗa ku wato fi khair, a cikin alkhairi, cikin da'ar Allah subhanahu wata'ala. Ku zauna, Allah ya ba ku lafiya, ya ba ku kwanciyar hankali, ya ba ku fahimtar juna, ya ba ku zurriya ta ƙwarai. Wannan duk ya shiga cikin wa jama'a bainakuma fi khair. Allah subhanahu wata'ala ya ba ku wato damar rayuwa cikin biyarsa, cikin yi masa da'a, ya ba ku lafiya, ya ba ku kwanciyar hankali, ya ba ku fahimtar juna, ya ba ku zamantakewa ta ƙwarai, ya kuma ba ku zurriya ta gari. Wannan duk yana cikin wa jama'a bainakuma fi khairin. Shi yasa aka yi tankirin khair din da duk wani abu na alkhairi ya shiga ciki. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zanto yana yi wa dukkan wani wanda ya aure addu'a irin wannan. A cikin sahihai da hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aure ta, mahaifiyarta ta kawo ta, ta shigar da ita gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai ga wasu mata na Ansar suna zazzaune, da suka ganta sai suka ce: "Alal khairi wal baraka wa ala khairi ta'ir." Alal khairi wal baraka, la tabbatar muku da alkhairi, ya tabbatar muku da albarka, kuma ya ba ku rabo mai albarka, ko kuma yabo na alkhairi, rabo na alkhairi. Khairi ta'ir, at-ta'ir shine an-nasib, an-nasib wal qisma. Allah ya ba ku rabon alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance haka yake wa sahabbansa idan suka yi aure, kamar yadda ya ce cikin sahihaini, lokacin da Abdurrahman ibn Auf ya yi aure, Annabi ya ga alamar turare a jikinsa, yake tambaye shi, ya ce: "Ai ya yi aure." Annabi ya ce: "Barakallahu laka, aulim walau bishat." Allah ya maka albarka, ai masa addu'a bi barakallahu laka. Haka nan Jabir ibn Abdullah, shi ma lokacin da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure, Annabi ya ce da shi: "Barakallahu laka, Allah ya sa maka albarka." To wannan shine abin da aka sani ga wanda ya yi aure, a yi masa addu'a da albarka. Ma'ana akwai buƙatar ma'aurata har kullum su nemi taimakon Allah subhanahu wata'ala, su fake a wajensa, su nemi albarkar abin da suka yi ɗin na aure, Ubangiji ya sa hannu ciki kuma ya kaɗe musu dukkan wasu fitintinu, Ubangiji ya ba su zaman lafiya, ya ba su zuriya mai kyau. Ita ma haka za a gaya mata. Ba gari mata ba suka gaya wa Aisha: "Alal khairi wal baraka wa ala khairi ta'ir." Sai addu'a ta albarka, barakallahu laki, barakallahu laka, barakallahu alakuma, duk za a faɗa. Almuhim dai a roƙa masa addu'a, a yi masa addu'a ta albarka. Wato wannan shine khulasar abin da ake buƙata a cikin zamantakewar aure. Kalmar albarka ɗin nan ita ce kusan gaba ɗaya package ɗin da ake buƙata ya zanto aure ya ƙunsa. Wannan kuma albarka daga Allah take, ba wani ne zai baka albarka ba. Allah subhanahu wataala shine yake yin albarka. Ce wa sharnahu bi Ishaq nabiyyan min as-salihin wa barakna ala alaihi wa ala Ishaqa wa zurriyyahu min zurriyyatihima zalimun wa muhsinun wa zalimun li nafsihi mubin. Ubangiji subhanahu wataala shi yake sanya albarka. Waja'alani mubarakan aina ma kunt, ja'alani mubarakan, sanya ni mai albarka to inda nake. To in zanto Allah ake so ya albarka a cikin aure, to ashe kaga ya kamata tun farko a gina shi akan abin da zai yarda da Allah subhanahu wataala. Kada a gina aure akan abin da zai fusata Ubangiji. To za ka samu yanzu ana ta kuka da maganar mace-macen aure, da maganar fitintunu a gidan aure, da maganar rashin biyayyar mata ga mazajensu, da rashin kulawar mazaje ga matansu. Kusan kullum abin da ake ta magana a kansa, ake ta tattaunawa, me yake jawo haka, me yake jawo mace-macen aure, Daga an yi aure lokaci ba zai shekara ba, 'yan watanni sai ka ji cewa auren ya mutu, lokaci haihuwa ɗaya sai ka ji cewa an sake ta. Saboda kullum zawara ƙaruwa suke. Babu komai ya kawo wannan ba sai cire albarka da Allah ya yi daga cikin auratayya. Wannan shine a taƙaice abin da ya jawo abin da ake ciki, cire albarka. Ba kuma komai ya ja aka Allah ya cire albarkar ba, abin da muke yi na saɓan Allah tun kafin a yi aure, irin yadda saurayi da budurwa za su zanto sun ɗauki kansu, ba a yi auren ba amma sun fi masu ma'auratan zaƙewa. Wasu abubuwa da za su yi ko ma'aurata ba za su yi shi ba tun ba a yi aure ba, kuma a gaban iyaye, iyaye suna gani, manyan unguwa ana gani, malamai suna, kowa yana gani, ce ai zamani ne, ai zamani ne. Ba ruwan zamani. Nadhummu zamanana wal aibu fina walau nataqa az-zamanu lahajana. Da zamani zai yi magana sai ya mana Allah ya isa. Abinda muke dangana masa mu muke yi, amma sai mu ce wai shi ne. To a zo kuma wajen aure nan ma, lokacin da ake tsakiyar ɗaurin auren da bayan an gama ɗaurin auren, bukukunan aure, ka ga abubuwan saɓon Allah iri-iri kullum ƙaruwa suke, kullum daɗuwa suke, da sunan wayewa, da sunan zamani, da sunan kaza, da sunan kaza. Kuma wai me waɗanda wanda za su yi waɗannan kuma su jira wai Allah ya yi albarka a cikin auren. Ta ina? Ta ina? Gaba ɗaya an gina asasinsa ba akan taqwa min Allah ba, ba akan tsoron Allah ba, ba akan taqwa ba. Sai ina za a saurari albarka? To kuma idan ana so a magance duk waɗannan matsalolin da ake kuka da su, shine sai an dawo an gyara waɗannan abubuwa, an gyara waɗannan abubuwa. In dai har ba za a gyara ba, to kuma ba za a daina ganin matsalolin ba. Wa in ta'udu na'ud, duk sanda kuka yi mu ma za mu yi muku. Wa in udtum udna, in kuka yi shi ma Allah ya muku, in kuka daina shikenan. Wallazina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf, abin da ya wuce sai Allah ya gafarta musu. To shi yasa sai kaga kuma rashin albarkar bata taƙaita akan ma'auratan ba. Allah ya sa sun ɗau lokaci, sun yi tsawon, wato auren nasu ya yi tsawon rai da fitintunin da ke cikinsa, suna rigimar Allah bai katsa auren ba, ta zage shi ya zage ta, ya ci mutuncin sai ci mutuncin ta, ana ta tafiya a haka, tana haƙuri yana haƙuri, aka samu zurriya, nan ma sai kaga abin zurriya shi ma ya yi naso a cikinsu. Saboda haka yana da kyau wato iyaye su fahimci auren da zai yi albarka shine auren da aka assasa shi akan takawa, akan tsoron Allah, akan kiyaye dokokinsa. To wannan sai a yi musu kyakkyawan fata, a roƙa musu albarka. Amma duk waɗanda suka ce za su gina rayuwar auren 'ya'yansu akan saɓon Allah, to sani cewa su suka ebo ruwan zafin dafa kansu, kuma kada su zargi kowa sai kansu. Wala talumanna illa nafsak, ka zargi kowa sai kanka. Allah ya mana gam da katar, Ubangiji ya kawo mana sauƙi. Wanda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.